والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسطة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قلوب الأقرابي فريد دهري على الإدلاق حاتم الأتميني أبو إسحاق على جبرائيل نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفاري وملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل ما يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى بالمقادير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Da tunanina yau za mu yi sauka, kaga da yake komi na Allah ne sai zama ba haka ake nufi ba. Karatu ma gaba kiɗa dakatar da kai Allah Allah ne. Yau muna zama na 261. Allah kai mana fatai. Muna magana akan tahlilat na marat na salatul gaibiya. Qawluhu fasallillahumma alaihi. Fasallillahumma alaihi, Allah kai salati ga annabi Muhammadu. Salatan, salati kamilatan tamatan, salati wanda take kamila cikakkiya, kamila cikakkiya. Ɗalaban minallahi, ɗalaban musulmin lahi ta'ala, mai salati ya nema a wajen Allah an yi sali ala habibihi, yi salati wa annabinsa sallallahu alaihi wasallama. Bis salati ta matin kamilatin, da salati ta ma kuma kamila. Wahu adafu bayanin, da ta matan da kamilatan da adafu bayanin ne, kaman mutaradif ne. Wa salatin lahi ala nabi sallallahu alaihi wasallama, salatin da Allah mai salatin ya nema a yi wa annabi tauƙifiyatun, wato ba abin da za ka iya cewa kai tauƙifiya ce. Ba abin da ka iya, la tu'rafu haqiqata, ba za ka san haƙiƙan yaya salatin take ba. Wa ma yaquluhu fiha alu zahiri, abin da malaman zahirai suke faɗan a ce ta matan kamilatan la yaltafatu ilaihi, ba za a waya kalla ba, saboda tauƙifiya ne. In ka ce salati tama kamila, to me ka ce? Nawa aka ce? Ai ka san ba ce adadi kaza ba. A kamala irin ta Allah kai ma annabi Muhammadu salati, cika irin ta Allah kai ma salati wa annabi, to nawa ne cika? Ba hadi kenan, ba iyaka ko? Ƙauluhu da ya ce bika wa minka wa ilaika wa alaika. Salatin nan da ka ta matan sai ce bika da kai, wa minka daga gare ka kuma, wa ilaika zuwa gare ka, wa alaika da kai aidan.
Ko da kanka. Ƙauluhu bika, abinda ya ce salatan kamilatan bika, yani bi zatika, da zatinka, wa minka, daga gare ka, yani wa min zatika, daga cikin zatinka, wasalli alaihi ilaika, ka yi salatin gare shi zuwa gare ka. Fa inna wurudu salati alaihi, domin zuwan salati daga Allah subhanahu wataala ilaihi, daga gare shi zuwa gare shi, ai ilallahi ta'ala, zuwa ga Allah. Qalal Marsi, Imam Marsi ya fasaranta wannan larabcin minka ilaika, bika, bika, minka, ilaika, alaika. Misali ya ce annasu salasatun, mutane suka kashi uku ne. Qaumun, akwai mutanen farko, hum bi shuhudin ma minhum ilayhi ilallahi, suna da shuhudin ma minhum, abin da ya same su, ilallahi, zuwa ga Allah. Sun fahimci wannan shuhudin su kenan. Wahumul ubadu wal amatu, su ne a ubadu kuma ammawa daga ciki. Wa qaumun, akwai waɗansu mutane, hum bi shuhudin, su kuma suna da shuhudi ma manna Allahu ilayhim, abinda Allah ya musu kyauta zuwa gare su. Wa humul khasatu, kaga ubadu da ammatu suna kusan waje ɗaya ne, amma ana samun ci gaba a kai, wato wani ya wuce wani, akwai tafawuti a cikin wannan ɗin ma. Wamul khasatu, su ne khasawa. Wa ƙaumun, kashi na uku, hum bi shuhudi, su kuma suna da shuhudi ma mannan lahu ilallahi, abinda Allah ya yi kyauta zuwa ga Allah, kyautan Allah zuwa ga Allah. Yaren yana fassarantuwa ma mannan lahu ilallahi, ma mannan lahu, abinda Allah ya yi baiwa, ilallahi, zuwa ga Allah. Mannan lahu ilai, mannan lahu, ma mannan lahu ilallahi, abinda Allah ya yi baiwa zuwa ga Allah. Falkhasatul ula, na farko, wayin kanu fi gayatul uluwi, ko da suna da ɗaukaka, faila haƙomun na ƙasu, amma akwai tawayan, akwai abin da ba su kai ba. Min hasu ya shahaduna, saboda gurin da suke gani, annallaha huwal muhdi lahum, Allah shine mai shiryarwa, wal mudi, kuma Allah shine mai bayarwa. Fa naqasu, nuqsaninsa, huwa shuhudu wujudihim ma wujudil haqi, shine shuhudi na ganin samuwansu, su samammu ne. Samuwansu suna ganin suna daga cikin samuwa, shine shuhudihim ma wujudil haqi, ga Allah ga su misali. Ka gane? Subhanahu wataala, kuna ganewa? An dai fahimta. Sake bayanin yana da kyau, amma kuma ganewan yana da wahala. Nuqsanihim, nuqsaninsu a wannan halin, huwa shuhudu wujudihim, shuhud jin suna nan, ma wujudul haƙi, ga Allah ga su. Kun gane? Ba gane ba Allah.
Wannan kujerar amma wajen. Ga su ga Allah.
Kaga idan Kana nan, Allah yana nan, abu biyu sun faru. To me gaskiya? Asalin abun la ilaha illallah ne. Ba babu sarki ba, ba haka yake fasaranta shi ba. La ilaha illallah, la ilaha illallah. To Allahu qul wa zarul wujuda wa hawa. Komi ka kawar da shi, Allah shine asalin gaskiya, saboda shine samanne. Kun gane? Ana nan dai. Idan ga ka ga Allah ya zamo biyu kenan, kai ma jarumi ne. Shine abin.
Korewa ake so kai.
Abin da ya kamata kenan. Eh, man la wujudu li zati min zati wujuduhu menene ainun hali. Allah ya shaɗu an la tashhadu anni Imam al-Hashimi Muhammadin. La wujudu li zati min zati wa wujuduhu li zati. Man la wujuda li zatihi, ka gani? Man la wujuda li zati min zati wa wujuduhu fil aini fi zati ainu mahali, ainu mahali. Ai kaga ala kulli shay'in ma khala laha, kulli shay'in ma khala laha, in ba ma khala laha, khalalin nan ala kulli shay ma khala laha batilun. Kulli shay'in, kowane abu, ma khala laha, in ba Allah ba, batilun, banna ne bayana. Kaga wannan shine wannan magana. Kulle shay ma khala laha batilun. Su zuba ruwa a gurin kawai. Ma khala laha batilun wa kullu na'imin la mahalata za'ilun. Wal kamalu, kamala din, wa tamamu, da cikan liɗa'ifatu sani, ga ɗa'ifa ta biyu, hum bi shuhudi ma manna Allahu ilallahi, shine shuhudin da zaka gane ma manna Allah, abin da Allah ya yi baiwa, ilallahi, zuwa ga Allah. Falaysa linufusi inda hum sha'anun, a kawunan su ba su da wani sha'ani, hatta yudiha aw hada ilaiha, har a bashi ko a shirya da shi zuwa ga abin. Bal abin yadda yake in mahaka wujudahum ta wujudihi, an shafe samuwansa ne ƙarƙashin samuwan zatin Allah. Fala aina, zaka ga babu aina, wala kaifa, babu ta yaya, wala gairiyatun, babu lahira, illallah wahdahu, sai Allah kawai. Komai an shafe shi ne. Fa haza, wannan, huwa kamalun, shine kamala almu'udi, na mai bayarwa, la gairu, ba wani sai haka. Kai bal huwa min indi nafsi li nafsi, yana nan ne min indi nafsi, ta wajen zatinsa, li nafsi, ga zatinsa. Izartafa al hijabu, idan aka ɗauke maka hijabi, shaital alama, zaka ga alam kulluhu shana min shu'unil hadaratil ilahiyya ahdiya. Inda za a ɗauke maka shaital alama, zaka ga alam kulluhu, dukansa, shana min shu'unil hadaratil ilahiyya, zaka ga shani ne kawai na motsin aiki ne guda ɗaya wanda ake yin sa na shu'unil ahdiya. Falaisa iraduhu kullu ashan, ba wai duk abin da suka zo yadda suke din na kake ganin su ɗaiɗai ko komi yana zuwa daban-daban, ba haka ba ne. Illa minhu li nafsi, sai dai komi yana kuma wajensa ne.
Wal alamu, su alam kulluhu shu'unahu, duk aikin abu ɗaya ne. To ai in ma mutum yana gani kullu shay'in halikun, kullu shay'in halikun illa wajahu, ko ba haka ba ne? To ai tunda halikun ne, ai babu wajahun shine asalin sabiti ai. La ilaha illa Allahu, shi kaga la ilaha ai duk komi na marusa maka. Allahu wa sabitun shine Allahu qul wa zaral wujudu ma hawa. Duk abin da wujudi take kai da abin ta tare duka bashi. Eh, Allahu qul wa zar in kunta murtadan bulugu kamali, in kana son ka samu wannan kamala. Ka gane tarkoko. An ji dai ko? Ta mu je. Wa hadha huwa mashhadun, wa hadha al-mashhadu, wannan mashhadin huwa mashhadul afradi, mashhadi ne na fardu, wanda komi zaka gan shi ya tabbata kawai daga yahudu ila rabbul izzati ne. Sai malamai suka ce wa nasu ala arba'atu asnafin, mutane wajen koyi sun kasu kashi huɗu ne fi iktida bihi sallallahu alaihi wasallam, cikin koyi da manzala. A simfin awali aw a simful ula, al ulama'u, malamai iktadu bihi, sun yi koyi da manzala ne fi a qawalihi, abin da manzala ya faɗa shine ƙala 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 ƙala, mafiya yawa da nan suka yi koyi, wasu nan suka riƙe, malaman hadisi ma duk nan suka riƙe. Wasu fusani, wasu kuma na biyu al'ubadu, su ne abidai, iktadu bihi fi af'alihi, sun yi koyi da manzo Allah ne akan aikin annabi, su suke tadabiki ba ƙaulan ba. Wasin salis, sinfi na uku, as-sufiya, su kuma sufaye, iktadu bihi, sun yi koyi da manzon Allah ne fi akhlaqihi, cikin kyawawan ɗabi'an annabi. Wasinfin rabi, sinfi na huɗu, al'arifuna al-muhaqqaquna, su ne arifai al-muhaqqaquna wanda suke sun samu tabbata a cikin tafiya, iktadu bihi, sun yi koyi da manzala ne fi a hawalihi, cikin halayen annabi Muhammad. Ka gani a qawali af'alihi, a qawalihi af'alihi, a khalaqi, a hawalihi. Wannan duk kowa akwai. To kaga ulama'u na farko sun tafi da akan a ƙawali, haka nan su ubadu sun tafi ne akan af'alu rasulullahi, su kuma sufaye sun tafi ne akan akhlaqu rasulullah. Kaga irin mu'amalarsu, kaga irin juriyarsu, kaga irin yadda za cuna musu fitina za su jure. Sannan su kuma almuhaqqaquna al'arifun, su kuma sun tafi ne akan ahwalu rasulullah. To akwai wanda duk wa'inda sun tattara sun ebo, akwai wanda a kujera ɗaya har ya koma ga Allah a kujera ɗaya yake. Wani ga maganan ƙaulun, ga aikin, ga akhlaqu, ga ahwalu, Shobran da ya haɗa. Duk an haɗa. Kaga in ɓangaren hadisi ne, in ɓangaren ƙur'ani ne, sannan ga rashin bacci, ga ibada, wanda kullum kwanan duniya sai ya yi karatun alƙur'ani isfi goma goma sau biyu.
10 da rana, 10 da daddare. Tun da ya haddace Alƙur'ani yana da shekara kusan 12, sai da ya kai ranar da zai koma ga Allah yana yin wannan, bai taɓa fashin kwana ɗaya ba. Kwana ɗaya, kaga wannan aiki ne. Sannan ga akhlaqun, ɗabi'ar kowa ya karo da shi a duniya, za ka ga ka cusa mar baƙar magana abin ya fito daidai, ba zai ce ma komai ba. Eh, ka faɗa masa, shi yasa ya ce mazzaƙu jildi jiharan akhrajuni min makani duna zambin gairi anni hubbu taha fi janani law ara law mazzaquni bi muwadin hunduwani lam yanalu ma aradu karkafa zawa kabani. Yace in dai aka annabi ne to yana kan akhlaqu. Sannan ga ahwalu, ahwalunsa ko ina sai da ya dasa abin da annabin yake so. Duk inda ya tafi a duniya sai ya yi tallan annabi, ya baro ni asar na wani abin da za yi. To wayannan su ne muke bi. A faɗa wani guri kowanne za mu yi magana akan a ƙawalunsa, af'alunsa, a akhlaqunsa, a hawalunsa, za ka ga shi Ibrahim duk gabaki ɗaya naɗe. To haka malamanmu kuma duk gidan malanta na ɗariƙa, to za ka ga an yi ƙoƙari an dasa shehin da zai bi. Kowane gida akwai dakhiliziya, gidan da za ka ga babu almajirai wanda za su yi amfani su amfana da gidan yana da wahala. Saboda haka kowane guri, kowane gida jami'a ce. Haka saboda wannan shine yake bunƙasar da addinin gaba ki ɗaya yake tafiya. Allah ya taimake. Ba mazhabul ulama, mazhaban malamai, an ya khuzu min aqwalihim, su yi riko da aqwalihi ma yasqudu bihi jurha, abin da za su yi riko da shi min aqwalihi sallallahu alaihi wasallam, abin da za sarayar da jurhu li ismu, in an yi maka karama ko in aka maka arama maka a kawar da zunubi, ka yi wani laifi, wannan malaman zahiri aikinsu kenan. Yawa, haka ne haddi. Wa nihayatun, nihayarsu aljanna, shine aljanna. Wa mazhabul ubad, su kuma mazhaban ubadu abidai, an ya khuzu min amrihi, suna riko ne da horon annabi Muhammadu, amma yafin naƙasu, duk wani abin da yake naƙasu to suna kore shi. Wal khalal, duk wani abin da yake da gaf za a toshe shi, anil abdi gabawa. Wa nihayatuhum, su kuma iyakansu as-sana'u min al-haqi alaihim, Allah ya yabe su, ba aljanna ba, Allah ya yabe su. Wa ta'zimuhum inda Allah ta'ala, girmama su fi mawqifil qiyamati, shi kuma a filin tashin kiyama ake yi. Yawa, kaga allazina yazkuruna Allah kenan, su ne kujeran wannan, shine iyakan abin da ake nema. Ba na nufin ba za su shiga aljanna ba, a kowa na gaya maka mawqifinsa ne, mawqifin kowa ga gurin da yake, duk za su shiga aljanna, amma ga mawqifi. Wa mazhabu sufiya, su kuma sufaye, fa innahum, su lam yaqna'u bi halati ahli al-islami, ba su wadatu cewa kai ka tsaya akan iktirabi a qawalihi kawai ba, bal dakhalu madakhilin nabiyina wal mursalina, su sun shiga gurin da annabawa da mursalai suka sa kai, sun shiga. Wa awwalu madakhilin nabiyina wal mursalina, farko mun shigan annabawa da mursalai, a takhalluqu bi akhlaqihim, su yi koyi da ɗabi'a annabi Muhammad.
Shine matakin. Eh, misali kal hilmi, ba sabaru ba, hilmu. Shi hilmu ya fi sabaru, shine halimun. Sunan Allah halimu da sabiru, mai haƙuri daban, shi kuma halimu daban. Shi mai halimu shine mai sanyi, in kai ma'amala da shi sai ka ci kai, in na bi ta wannan zai sani a wuta, saboda duk abin da kamar zai shanye. Ka san kana cutansa amma zai shanye. Hilmu kenan. Amma sabiru ana mai da martani. Amma halimu komi in kai maza ya ce to kai da kanka, kamar mu a Hausawa muna ganewa in mutum aka yi mar abu, aka mar abu, wasu ma na kiransu ana ce musu juji, saboda komi aka ebo za ya ba musu kuma za su ɗauke. Za su ɗauke. To wannan kujera ne na shiga matakin akhlaqun nabiyina na annabawa. Wal afwi, kuma akwai afuwa. Da abin da suka yi ce ma ba komai. Misali, za mu kwatanta ɗaya daga cikin garin nan. A cikin abin da muka sani wanda muka samu a cikin wirasa. Sufi Abdulhamid, ba ku san shi ba, amma kuna jin shi. Sufi Abdulhamid shi ne almajirin Shu'abul Fatih ne, don a hannunsa ya tarbiya. Wato, shi duk abin da ka zo wajensa, da dama daga ganin an yi koro, an kama masa kaya, an kamar kyautan abu, ana zuwa ana faɗuwa sai ce a ɗauka, a ɗauka, ba komai, ba komai, ba komai, ba komai, duk zai rabe. Sai Alhaji Isiya kuɗin anaca, sai zai sami shehi ya ce, kun ga mutumin nan, ku san yadda za ku yi da shi. In daga an ba shi abu za a zo marwayo a ƙwace. Yana rubuta alkurani, ya rubuta alkurani ya gama kenan, wani ya zo ya ka masa kuka, ya ce ai ga halin da ke ciki, bayi da abinci, ya ba shi ƙur'ani ya ce je ya sayar, amma an ce karuwa ma ya nema da kuɗin. Sannan yana da fili a angonku. Wata rana ya leƙa ya je samu an yi gidan, ya ce Allahu akbar, wani ya riga shi. Kuma bai tada magana ba har yanzu. Matar shi ta yi yaji, kanwar matan shehi ne, ta yi yaji, da ta yi yaji, da ta yi yaji sai bita bai je gidan ba, sai shehi ya aika kira shi. Da ya aika kira shi, malam lafiya matarka ta yaji baka zo ba? Ya ce Allahu akbar, abin yi zaton yaji ta yi ba. Ai na tsammanin in yarinya ta je gidanta sai iyayenta sun ce ta dawo. To ai yaji ta yi. Ce yaji laifin mai na mata, Allah ba ta haƙuri, Allah ba ta haƙuri. To mu dawo gida, dawo da ita, a ba ta haƙuri mu koma. Ta ɓata masa rai, ta je wai za ta je cefa ne, sai ce ta tafi Jingir ya fi araha. Ta tafi Jingir ya fi araha kayan cefa nan. Eh, sai ta ƙara kula kamar ba damu da ita ba. Sai ta siyo yaro bol ya buga, sai ya sa a siyo mata babban bol. Ce kar da ji ciwo, kar yaron ya ji ciwo. Irin wayannan. Wanda a garin nan in sallah ba kowa yake bin shi sallah ba, shine suka rasu lokaci ɗaya da Bala Zakiru. Ya rasu yau washe gari Bala Zakiru ya rasu. Eh, na eh eh Bala Zakiru da baban Malam Tanimu da mahaifiyan Alhaji Salmanu, haka dai kabari biyar aka su biyar suka tafi. Allah musu rahama. To kaga irin wannan wasaha'u, kyauta kuwa akwai shi, wal isaru, sannan abin da kake so ka bari ka ba wani, wal musamahati zalimi, da musamaha na azzalimi, wal afu anhu. Kaga wannan duka ila gairi zalika min akhlaqin nabiyina, dabi'a ne na annaba. To sufaye nan suka sa kafa. Eh, sufaye nan suka sa kafa, kaga ya sha bamban da sauran. Na'am. Wa mal arifuna, su arifai, bainam dakhalu madakhil gaya, su kuma sun shiga matsaya ne na isa matuƙa, ani gayatin nabi'ina, sun kai level ɗin da ake neman ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina wasiddiqina ne. Fa inna gayatu ubudiyatun, domin gaya na ubudiya a taqallub fi ahwal hadaratul qudusiyya, mutum ya dinga juyawa a cikin hadaran qudusiyya, wal ittisabu bi sifatillahi ta'ala, kuma mutum ya dinga siffantuwa da siffofi wanda Allah yake so, shine tahallaqu bi ahlaqillah, kai ɗabi'u irin ta Allah, wa tahalluqu bi asma'ihi, kai ta haƙoƙi kowane abu ka tabbatar da shi cikin asma'u wa sifat. Wala gayatun, babu wani sama wara haza bayan wannan illal uluhiyya, sai dai ka tafi a cikin yardan Allah, shine daga Allah sai annabawa. Wahiya mustahilatun ala lab, to shi kuma wannan tafiyan ya koru gabawa, ya koru gabawa, Allah ne yake da wannan. La yatasifu biha illa ilahun wahid wahdahu, sai dai Ubangiji kawai. Kaga ba mutum baya kaiwa matsayin ilahiya babu, amma za ka siffantu da akhlaqul lahi, wannan siffa ce ta madakhilu annubuwa. Wa haqiqatul hawal hiya tamkin min as-subuti, shine tabbata litaqallubi tajalliyatil ilahiyya, dukkan wani taƙallubi na tajallin Ubangiji yana kan mutum. Wata surul anwarul qudusiyya, kuma ya samu sura na nurul qudusiyya tana haskaka mutum, amma a talwin bi muqtadiyatiha, tana juyawa da dukkan abin da aka hukunta a kanta. Wa tawfiyatu huquqiha, kuma za a cika mata haƙƙinta, wa adabiha, kuma a ba da ladabi. A nan ne za ka ga mutum bai da lafiya amma ba zai faɗa, saboda yana tsoron kare kai kukan Allah. Ba zai magana komi, sai dai ya ce maka alhamdulillah. Yana jin jiki amma zai haɗi, saboda yana jin kunyan kar ya faɗa, saboda irin abin da ya faru. Wannan shine gayatul ahwali. Kaga Annabi Ayuba ba ina wajennahu sabiran ko to ai haka ne wannan suburin kenan. To idan lokacin da bala'i ya dinga kaimar, aka ce ‘ya'yansa duk sun mutu, ya ce na Allah ne. Dukiyarsa ya ƙare, ya ce na Allah ne. Komi nashi a taɓa lafiyansa, lafiyan yana tafiya akan rashin lafiyan, sai da matansu kaf suka watse, sai Rahima jikar Annabi Yusuf. Duk matan suka fita a gidan, suka ce tun da ya talauce to ba su ba zama da shi. To bai yi magana ba sai da Cutan ta fara taɓa zuciyarsa. Kalman da ya ce, "Rabbi inni masani yadurru, rabbi inni masani yadurru wa anta arhamur rahimin." Bai faɗi ba shi da lafiya ko kaza ko kaza ba. A'a, rabbi inni masani yadurru wa anta arhamur rahimin. Daga wannan ne fasta janna lahu. Fakashana ma bihi min darri. Aka yayi masa. To, da yawa in an kai wannan, to an kai gaya na wajen ahawalul rasulullahi aw ahawalul anbiya'i, an shiga kenan. To wannan kowane irin abu suna da adabu, amma ka kai kuka, wannan halin musulmi ne, halin mumini ne, amma isa mai ahawalu na rasulullahi ba zai yi ba. Ba zai yi ba. Ko ma menene, shi yasa sai na Babakar yana cikin hali baya jin daɗi, sai aka zo aka ce a kira dokto ya duba kamana, sai ce ai ya duba ni. Sai ce to me ya ce maka? Amsan ne na mance. Amma ya ba da amsan irin cancanta. Ka kira doktor ya duba ka, ya ce ai ya duba ni. Me ya ce maka? Sai ya faɗa masa kalman da harshen subanci ne. Hakan dai, amma na mance kalman ne da ya faɗa. To haka abubuwan su ne. Waman sha'aha aslani, manshayin wannan asali guda biyu ne. Al'asal awwali, asalin farko, ko man sha'atu hazil hadaratul qudusiyya, shine mafaran hazil hadaratul qudusiyya bi ainil inaya, mutum ya kalle shi da ainul inayati ala mahi alaihi yadda take. Wal asal sani, na biyu, mahabbatu zatul muqaddasa, soyayya na zati al muqaddasa li zatiha, ga zatinta, la yu'aridu gairaha, ba ta mu'arada wa waninta. Wal asl awwali, asalin farko, huwa allazi yaqau alaihi al asl sani, shine wanda asali na biyu ke zuwa gare shi. Wa illa, in kuwa ba haka ba, fala, to ba zai zama haka ba. Wayan shidu, to wannan inshadin ko to qaribul wajadi zumar mal ba'idu alal ahrari min huwal abidu. Qaribul wajadi, wato makusancin motsuwa, zumar mal ba'idu shine ma abocin nisa, shine ma abocin so amma na nisa, alal harari ga ayi minhum daga ciki, wal abidu. Gashi nan abu ne makusanci, gashi kaman zaka iya, amma kun zumar ma baidun yayi nesa. Garibul wasfi, mai bakuncin siffantuwa ne, zu ilimin garibi, garibu shine ma abocin ilimi garibi, kana fu'aduhu zuburul hadid, kai ka ce zuciyarsa wato narkakken abin nan ne, ƙarfe ne. Laqad azzat ma'anihi fagabat, gashi nan azzat ma'anihi, buwayarsa ta buwaya ta wajen ma'ana, fagabat an al'absari, amma ta buya gabarin ido, illa li shahidi, sai wanda Allah ya sa suke gani. Taral ayadi fil awqati tajari, kana ganin idodi cikin lokatayya suna gudana. Lahu fi kulli yawmin alfi idin, amma kowane rana idin ba ɗaya ba ne ma dubu ne. Walil ahbabi afrahun, ga masoya suna da farin ciki, ba'idun wala tadidi sururu lahu ba'idu.
Wallahi ba bi afrahun, akwai a farin ciki amma mai nisa, ba za ka samu wannan farin cikin ba sai ka je wuri mai nisa. Yare ne na sufanci. Gashi abu ne kamar gashi gaka, kana ganin kamar za ka iya, amma za ka ba za ka iya ba. Ana jefa maka kayan ba za ka iya ɗauka ba. Idan kana da hali na ƙawalu Rasulullahi, to ɗaukan ubadu sai ka yi kamar kana yi. Idan kana da hali na ɗaukan ubadu, kana ganin ka leƙa, wai waɗansu wasu malami suke cewa wala waje huzu shamɗin alamar ramuhu yuya ala udin nabadil ajladi. Ga abun kana kallon su kana ganin kaman za ka iya, in ka leƙa da kanka za ka dawo. Sai a maka tattali, sai ka yi shiri tukunnan ka shiga, sai ka shiga, ka dunkule ka shiga kawai, udkhulu fi silmi kafatan. To da wannan ɗabi'ar ne ake ɗaukan duk abubuwan da ake yi. Kana koya, kana koya, kana koya, inaya ta jaka, jazaba ta jaka, inaya ta jaka, jazaba ta jaka, sai ka ga wai ma an tambayi mutum ya ka yi kuɗi, zai ce saboda wayo na da iya nema na. Ka gani? Ai kawai dunkulewa kai Allah yake maka kawai a jefa ka, ka tsinci kanka a ciki. Amma in ka ce wai saboda tsaban iya neman ka ne, ƙarya ne. Wani tun kafin a haife ka yake nema bai samu ba. To wannan inaya ce take jan mutum ta jona shi, sai ta jona ka, sai ku dace da abin da ake nufi. Sai a yi maka kwaskwarima ɗan kaɗan, sai kai ta kwane-kwane cap, sai ka hau. Eh, kuma sai Allah ya riƙe maka. Domin shi ne, domin in Allah ya ga dama, duk rana za a iya baka miliyan 100 a kowane rana, amma rana ba zai kwan ba. Sai a haɗa ka da caca, wallahi, ko a haɗa ka da gobara, ko a haɗa ka da wani bala, ko a matan gidanka ba, ko a yayanka kana tarawa, shi kuma an sa shi babban bera ne, sai dai in ka shigo ɗakin ka ga babu, kuma a haɗa a sa maka son shi, ba ka yi suka ɓata rai ba, ba ka yi suka ja da shi ba, kuma kana ji sai dai ka mutu a tsaye. To idan Ubangiji ya ga dama, in zai maka irin wannan, zai baka abun, sai kuma ya tsare ya ce ba ka da buƙata, duk bukatan da za ka yi sai Allah ya riƙe abun. To duk irin wannan inaya ce yake jan mutum. Allah kai mana, ka ba mu cikin inayanka. Qauluhu wa alaika, kaga bika minka laka wa alaika, ma'anahu huwa ulul inayati wa alaika kenan, ulul inayati, wato ɗaukaka na inaya, yani annal haqqa subhanahu wa ta'ala, Ubangiji itana bi nabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya lura da annabinsa, itina'i kenan. Wa bis salati la yutraku la yafradu fi, Allah saboda lura da yi da salati wa annabi Muhammadu baya bari, baya ko sakan Allah bai bar wani lokaci da baya salati wa annabi ba. Kama kala fi ayatin, kamar yadda Ubangiji ya faɗa cikin wata aya, wa ma min dabbatin fil ardi illa lillahi. Kaji wani abu wannan, kun fahimci wannan larabcin? Masu fasara da yawa sun tafi akan fasarar, amma wallahi ba su fahimta ba. Wa ma min dabbatin, kaga yawanci yan kama karya za su ce dabba ake nufi. A'a, kullum man dabba alal ardi, duk abin da zaka taka ƙasa, ba dabba na Hausa ba. A kullum man dabba alal ardi, wa ma min dabbatin fil ardi, babu wani kiyashi ko giwa ko ambar misali, Shine a cikin kifi babu kamar shi a duniya, domin ambar shine wanda girmansa a cikin kifaye a duniya babu kamarsa, domin yana auna giwa 30. Shi ake kira ambar. Yana daidai da nauyin giwa 30. To wa min dabbatin fil ardi, in dai a bayan ƙasa yake, illa Allah rizqa, Allah ne ke ce da shi. Kuma alallahi, alallahi ma'ana Allah, kaman ka ce Allah ya rubuta wa kansa dole shi zai. Alallahi kenan. Kalman ala ɗin, kaman Ubangiji ya yi rantsuwa da zatinsa ya ɗora wa kai. To shi ne, babu takalifi, kamar takalifi, Allah ba yi takalifi, amma wannan kalmar abin da ake nuna wa takalifi ne. Waya la mustaqarraha wa mustawdaha, sai ci kullun an riga rubuta in yi stamping. Eh? Yawa, yuridu hukuman, hukunci ne hatamahu ala nafsi, ka gani ko? Ubangiji ya yi stamping hatamahu ala nafsi, yani la yatarku, ba zai bari ba. Ka qawlu subhanahu wa ta'ala fi ayatil ukhra, kamar yadda Ubangiji ya sake fada, wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaikum kataba rabbukum ala nafsihi rahma. Kaga shi ma kataba rabbukum ala nafsihi rahma, na tausayin ku annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne. Yani anna hadha al-hukmu hakama bihi ala nafsi, Ubangiji ya sake hukunci kansa, la yumkin tahallufuhu, baya yiwa a jinkirta shi, wala yatasawwaru, kuma ba a suranta shi, kama kala, kama yadda Ubangiji ma yubaddilu alqawl ladayya, in muka fada ba ma canzawa, in mun fada ba ma canzawa. Faka subhanahu wata'ala ala nafsi, Ubangiji ya sake hukunci wa zatinsa bi ikhtiyarihi, zaɓinsa ne, annahu la yatarku salatu ala habibi, an Allah baya barin salati wa annabinsa hatman maqadiya, wannan yayi masa stamping kuma yayi masa hukunci haka. Ma'ana itina minhu bi habibi, yanda annabi Allah yake kula da annabi Muhammad, itina'an kulan Allah ne da annabi. Kama tana bi jami'ul wujudi, kamar yadda shi manzo Allah ya damu da dukkan kaunu. Ka gani? Allah ya damu da annabi, annabi ya damu da kaunu. Kai, Allah ba yadda za mu yi mu ba wa annabi abin da ya cancanta a wajenmu, sai dai Allah ka cika mana. Amma ba yadda za a yi ka ba wa annabi abubuwan duk komi annabi a kanka ya tsaya. Komi annabi a kan mutum ya tsaya. Komi na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan mutum akan wujudu ya tsaya. Duk damuwarsa da bayi ne. Shi kuma Allah duk damuwarsa annabi Muhammad ne. Hai, Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Atana bi jamin haisa hakama lahu ala nafsihi rahama. Ka gani? Saboda kataba rabbukum ala nafsihi rahama ɗin nan, wannan rahama da fa ita ce awwal tajalli, ita ce farkon tajalli na Ubangiji. Kuma rahama da hamdu annabi Muhammad ne. Rahama da hamdu annabi Muhammadu ne. Don har gobe ba wanda ya iya godiya wa Allah in ba annabi Muhammadu ba. Babu.
Saboda haka fasalli ko faqala kataba rabbukum ala nafsi rahma, haka ne? Fadalabal musalli, sai mai salati ya nema min Allah ta'ala ala habibi, ga annabi, an takunu bariz min ainul inayati, ya zamo yayi buruzi daga ainul inaya, wa hiya shiddatul itinai bi shay'in, shine Allah ka sani in damu da yadda annabi ya damu da mu, ko da ba za mu iya ba, ka yi mana wannan damuwar, ma'ana ka tsaya a matsayinmu don damuwa da annabi Muhammadu. Fa za ma'ana wa alaika kenan. Kaji larabcin bika, ilaika, minka, alaika. Allah ka taimake mu. Za mu tsaya nan. Eh, insha Allah. Wataƙila ha za mu tsaya dai sai dai ranar da Allah ya tsayar, in ya ga dama ya ta buɗe karatun. Don daga gare shi ne. Da ni tunani na yau ne. 262 ne ko? Allah ka yarda da mu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima gulik wal khatim lima sabaq ana sir al-haq bil haq wala di ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdari lazim salatan tamla wal azala wal abad az-zamana wa makana madrubatin fi kulli adad bi adad ma fi al-imka ya wahid ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Kuma wani abokina.
نعم.
Da safe ɗazu.